Hukumar Hisba a jihar Gombe ta ladabtar da wata yarinya 'yar kimanin shekara 18 wadda ta saki wani bidiyo a kafafen sada zumunta, musamman a TikTok da kuma Facebook, inda take faɗar cewa ita ba za ta je kallon Momee Gombe ba a sakamakon ta shigo garin Gombe, domin ita ma mace ce kamar yadda take mace, inda ta ce in ma ka ga mace ta samu wata ɗaukaka ko kuma wata alfarma, to gindinta ne ya ja mata, kamar yadda ta ambata a bakinta, inda ta ce ita ma za ta yi duk yadda za ta yi gindin nata ya jawo mata wannan ɗaukakar. Ga kaɗan daga cikin abin da ta ambata.
Mace ta yi a duniya, in kanta yana ɗan kar gindinta ne ya kai ta.
Allah.
To ni ma gindina zai kai ni.
Zai kai ki wannan matsayin.
In kalli mace ba da shi kike da shi, ni nake da shi.
To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta, ka daure, ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Ga dai labarin ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, a makon nan da muke ciki, wannan bidiyon ya yaɗu a kafafen sada zumunta daban-daban, musamman a Facebook da kuma TikTok, inda wannan yarinya ta yi wa'annan kalaman marasa daɗin ji tare da takaici da haushi a ce Bahausa 'yar musulmi za ta ambaci wa'annan kalaman a bakinta. Sai dai kuwa yarinyar ta yi nadama sosai bayan shigarta a hannun hukumar Hisba ta jihar Gombe, inda hukumar ta ladabtar da ita. Yarinyar dai da ita da danginta baki ɗaya sun halarci hukumar ta Hisba, dukkaninsu suna kuka sakamakon wannan bidiyon da ya taɓa daraja da kima na familin su tare da zubar da mutuncin yarinyar. Yarinyar da ita da iyayenta har ma da kakanninta da maƙwabta sun haɗu a hukumar Hisba domin nema mata afuwa tare da ɗauka alƙawalin ba za ta ƙara aikata makamancin wannan bidiyon ba. Ta bakin yarinyar da ɗan jarida ya samu zanta da ita a ofishin hukumar Hisba na jihar Gombe, ta ce ita bata ma san abin da zai faru ba. Ta ce makwabcinsu ko kuma abokinta shine ya gayyace ta kan cewa ta zo su yi bidiyo, kuma ita bata ɗauka abin da za a yi kenan ba.
Ya ce mun in zo mu je mu yi bidiyo. To ni ban san yana shooting ba, yana gaya mun maganan da ran gaya. Duk maganan da ya gaya sai in ga na ce mai to zan yi.
Ya ba ta kalamai waɗanda za ta ambata, ya kuma ɗauke ta a wayar hannu, wanda ta ce bata ma lura da yana ɗaukan bidiyon ba.
Sai na
Kawai ya gaya mata abin da za ta faɗa ne, tana maimaita ko kuma tana ƙara faɗar abin da yake faɗa. Kwatsam sai ta ga bidiyon kanta a kafafen sada zumunta, wanda makwabta da 'yan uwan Aisha suka yi tir da Allah wadai da irin hali na irin wannan matashin da ya yaɗa ɗarsu 'yarsu, kuma har ma suka yi ikirarin sun bar sa da mahalicci domin ya hukunta sa. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.